Landing cost dala 70 ce. Dala 70 sau 1,000, buhun shinkafa zai zo maka bakin gabar teku a naira 70,000. Mutumin fa da ya kasa siyan shinkafa a naira 40,000 a bayan gidansa, shine zai je sai maka shinkafa 70,000 a bakin gabar kogin Legas. A wannan wurin, idan ɗan Maiduguri zai ci shinkafa, za ka ƙara masa 8,000. Idan ɗan Daura zai ci shinkafa, za ka ƙara masa 9,000. Idan ɗan Katsina zai ci shinkafa, za ka tara masa 9,800. Idan ɗan Sokoto zai ci shinkafa, ka ƙara man naira 12,000. Idan Allah ya sa ka tsaye da dalar ta tsaya a naira 1,000, za ta zo maka akan kusan naira 80,000, wanda kai buhu ɗaya. To ta zo maka a dala 70. Ka ƙara ta, ka biya kuɗin saukewa. In ma gwamnatin ta ce ta yafa harajinta, ka ɗauki mota daga Legas ka auna ta ta tafi Bama, ko ka auna ta ta tafi Gwoza, ko ka auna ta ta tafi Daura ko Mai'Adua, ko ka auna ta ta tafi Jibiya, ko ka auna ta ta tafi Sokoto Illela, ka ga nawa zaka kashe kuɗin mota. So kaga maganar talaka ma kar a yaudare shi, shinkafar waje ba za ta ciwu ba. Yar kura ma ta gagare ka, sai yar waje. Sunana Muhammadu Bello. Matsayi na ilimi, ina da BSc a accounting, harkar kuɗi. Na yi aikin banki, kuma ina da aiki na horo na musamman akan Islamic finance. Accountant mai zaman kansa shine muke cewa chartered accountant ko certified accountant. Alhamdulillah.
To, a matsayin mana duka 'yan ƙasa Najeriya, mutane da dama suna yin kukan cewar halin da ake ciki a yanzu gada aka yi daga gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari, inda wasu ma suke kukan cewar ai Shugaba Muhammadu Buhari tuntuni ya riga ya rusa ƙasar, Bola Ahmad Tinubu ya karɓe ta ne a haka.
To, da farko maganar rusa ƙasa, mutum ɗaya, kamar yadda muka sani, is a system work, system ne yake aiki, is a assembly na abubuwa da yawa da suke aiki. Mutum ɗaya zai rusa ƙasa, wannan baya yiwa. Shi ma in ba ka masa adalci, ya gaji abubuwa da dama. 2014, idan ba mu manta ba, Ngozi Okonjo Iweala, minista ta finance, ta yi korafin cewar sun zama broke, NNPC is broke, we are borrowing to pay salary. Kuma shi ma baka manta ba, ya taba wata magana, ya ce da ya san haka ƙasar take da bai zo ba. Saboda Sanusi Lamido ya faɗi wata magana a baya, gwamnatin da za ta karɓa bayan mu ba za ta ji da sauƙi ba, saboda abin da muke rayuwa a kai reserve ne. Reserve ɗin nan ana biyan subsidy, mun san kwana nawa zai ƙare. Saboda haka idan ka duba zuwan Muhammadu Buhari, kamar wani saving ne da yi wa Najeriya. Na farko dai kaga bashi ma a lokacin ba a da confidence akan mu a bamu. Na biyu, LC ɗinmu mun ma kasa biyan kuɗin hada-hadar kasuwanci da muka yi da saura da duniya. Na uku, 5 biliyan ake bin Najeriya a lokacin ta kuɗin albashi. So kana da 32 biliyan, ga unremitted LC 27 biliyan, ga kuma 5 biliyan. Kaga dama ya zo ne ya samu treasury Najeriya an masa kaca-kaca. Amma duk da haka, cikin yarda Allah ya samu ya yi manage, ya riƙa ba da bail out, ya riƙa ba da Paris money, aka samu aka dan biya albashin da ake ciki. Shi ma faka tana ya taho da nasa alƙawarurrukan na wanda zai wa al'umma, wanda ko ba komai ko makaho ne ka gani a ga AKK ana yi, ga Kano to Kaduna an kammala, ga Abuja to Kaduna to Abuja, ga Abuja to Lakwaja. Duk in kowa yake yawo a nan ya ga an yi. Barin North nan, duk titunan su an riga an kammala. Ya kawo tsaruka kamar su sukuk, duk an ciyo bashi ana yi. Ga railway daga Kano zai tafi har Nijar, gashi daga Abuja zai zo, ya zo Kaduna, dama a Jonathan ya yi shi, sannan gashi daga Kaduna zai taho har Kano. So ya yi tsari shi ma irin nasa. Sannan tun da aka halitta Najeriya, in za ka yi magana gaskiya, babu wani shugaba da ya saki kuɗi a harkar noma da harkar magudanar ruwa. Gashi nan yanzu dama-daman Kano duk an kwashe su, an yi channel, an yi duk abin da ya dace. Sannan a harkar noman nan ya kawo Anchor Borrower Program, ya kawo CACS, ya kawo abin da ake cewa Paddy Aggregation Scheme, ya kawo Trader Money, ya abubuwa da yawa ya yi, amma mutane ba su yi amfani da wannan dama ba. Babu gwamnatin da kana kwance kawai za ta cillo maka kuɗi a account ɗinka da safe dai ka je ka tafi sai handset mai tsada. Ba taɓa yin wannan ba a Najeriya, mu dai a rayuwarmu ba mu gani ba. So duk ya yi tsarika wanda za su warware talauci. A matsayin hukumomin da suka kafa ne na warware talaucin da shi talakan da aka bawa kuɗin. Misali, yanzu an baka 500,000, ka je ka siyo handset, ina talauci zai yayi a wurinka? Maimakon ka fara Kiwon akuya, ko ka fara kiwon kaji, ko ka fara wani abubuwa entrepreneurship wanda zai kai involving into wealth creation. Kawai ka je ka yi consumption, ka je ka siyo waya. Wayan nan caja ba a yi a Najeriya, caja ba ma yi a caja. Duk injiniyoyin Najeriya babu wanda yake yin caja a Najeriya, tare da cewar Najeriya ce take da best wiring company a duniya, Nokaku. Amma babu wani injiniya da ya ce, "To shikenan, tun daga wayan nan bari na yi kan wayar kawai da za a zira ni na yi waya." Ba za ka ga ɗan Najeriya ba, 30% ne masu suke riƙe waya ƙwaya ɗaya, daga biyu sai sama. Amma har yau ba mu yi tunanin mu yi wannan caja a Najeriya ba, tare da cewar a duniya mu muke da waya mai kyau a duniya. So kaga wannan abubuwa ne, wato system collapse ne aka samu gaba ɗaya. Gwamnati in ta yi nata, hukumomi ba sa yin nasu. Hukumomi in sun yi nasu, 'yan ƙasa ba sa yin nasu. So maganan a ce mutum ɗaya ya rusa ƙasa, wannan ma zance ne na hira. Babu maganan hira a ciki, kowa sai dai ya faɗi iya albarkacin bakinsa.
Matsayinka na masanin harkokin hada-hadar kuɗaɗe, kullum kuka ake Najeriya ba ta da kuɗi. Ina kuɗin da Najeriya take samu yake zirarewa? Ma'ana, ga iskar gas kuna da ita, ga man fetur akwai a Najeriya, ga kuɗaɗen shiga na shigo da kayayyaki da ake karɓa haraji da sauran abubuwa da yawa waɗanda albarkatun ƙasa Allah ya wa Najeriya kuma ake ɗiba ake fita da su, amma kullum cewa ake babu kuɗi kuma sai an ranto. Ina kuɗin da Najeriya take samu suke tafiya?
To, maganan kuɗi inda za su yi a modern economy yanzu ba wai ka je ka yi riba ba ne ba, a'a. Kai blocking ɗin inda kuɗi suke wucewa yanzu shine, shi yasa ake cewa risk managers ko cost managers. Abin da ake buƙata, ake nufi shine ba in za ka samu trillion, as long as ba ka gyara spending habit ɗinka ba, za ta tafi a banza. To amma in yau albashinka ₦10,000 ne, ka tafi a 3,000, duk wata fa kana da ₦7,000 a aji. Misali ta kadiri nake maka, individual basis. Idan ka ɗauki Najeriya misali, tana samun kuɗi, kowa ya sani wannan babu. Tunda yau ɗan zaman banzan Najeriya ma a rana ɗaya ya tara mata 7 biliyan. In ga maka scandal ɗin menene?
Wa ɗan zaman banza?
Ɗan zaman banza da yake neman aiki. Lokacin da Jonathan ya ce zai ɗauki immigration, fom ɗin naira dubu dubu aka riƙa siyarwa, babu authority, amma ana sai da fom ɗin nan sai ga mutane sun tara 7 biliyan. Ka gane, ina so nuna maka correlation na population da wealth creation. Yanzu idan gwamnati za ta ji tsoron Allah ta yi trimming ɗin expenses ɗinta, kuɗi zai fito. Misali, shugaban ƙasa yana da budget, matar shugaban ƙasa tana da budget, tana da office, vice president yana da budget, matar vice president tana da budget, tana da office, tana da orderly. Senate president yana da budget, deputy senate president yana da budget, speaker yana da budget, deputy speaker yana da budget. Su kansu 'yan majalisar nan kowa sai an bashi kwamiti, kwamitin nan yana da budget. Kowane jiha sai ta yi maka minista guda biyu, sai ka ba su budget, sai ka ba su mota, sai ka ba su convoy, sai ka ba su gida a Abuja, sai ka ba su salary. Taho gwamnoni, akwai gwamnan da na karanta a gwamnonin nan arewa yana da advisor mutum 480. Advisor 480. Ka gani, suna da kwamishina. Kowane local government sai kai chairman, sai kai vice chairman. Duk wannan running cost ne fa, ba ƙarami ba. Kowa fa zaka bashi mota, zaka bashi gidan zama, zaka bashi albashi, banda ƙarin abubuwa da za a yi. Idan ka tuwa tsarin ministry, kana da Ministry of Education, kana da Special Education Commission, kana da Special Universal Basic Education Commission, kana da Primary Education Commission, kana da Nomadic Education Commission, kana da Mass Literacy Education. Duk waɗannan faso suke su koya maka A B C D ko a ba tada. Haɗe su wuri guda ka ba su darakta. Amma ka ce commission, commission fa budget ne da ita, DG ne da ita, motoci ne da ita, daraktoci ne da ita, banda kuma uwar ministan ita ma tana buƙata. So a dan duk kuɗin Najeriya yake tafiya, multi creation na agencies, a nan kuɗin Najeriya take tafiya. In za mu ji tsoron Allah, a komo a feki komai a reality. Yan majalisa sai ka bashi Torado, sai ka bashi Hilux, sai ka bashi babban motar nan. Fuelin ɗinta kaɗai ya tafi ₦150,000 full tank.
Kana nufin idan duk aka sauke waɗannan buƙatu, za a samu sauƙin rayuwa a Najeriya?
Na'am. Ba ƙarami ba mako za ka samu, saboda za ka yi trimming ɗin running cost ɗin Najeriya, because problem na Najeriya, we are running heavy cost of governance. Su kansu akwai masana ma sun ce ba mu buƙatar permanent legislation, a yi part time, a kashe sanatoci ko a kashe rep, a kashe sanatoci, kowane jiha ta samar da rep guda uku. Kamar yadda sanatoci suke uku, to rep ɗin su koma uku.
A yi zoning, kuma ba permanently za a yi ba, kowa ya zauna a senatorial zone ɗinsa yana deliberation ɗin bukatun mutanensa. Za a rage wa Najeriya Office a attaching ɗinsa da local government ɗinsa, ba sai an je Abuja ba.
A yi wa kowa ofis kenan a inda yake. Ba sai an je Abuja ba. Aikin zai yi.
Zai yiwu, ai ba aiki yake ba, ba sara yake ba, ba sassaƙa yake ba. Point yake kawowa, kuma akwai conference wannan abin da ake sawa, kana nan in ka ga dama za ka yi magana da wanda yake America. A nan wurin a kawo IT, wanda Najeriya babu local government ɗin da babu wannan IT hub ɗin tun lokacin Shagari. Za a iya yin sa. Suna nan kuma su MTN take ɗauka haya. Za a iya yin sa ba sai ka je Abuja ba, a garin ka zaka tsaya kai deliberation ɗinka ko a senatorial zone ɗinka, duk abin da ake yi za a yi.
To Alhaji Muhammad Bello, mu koma batu da shugaba Bola Ahmed Tinubu yayi na cewar akwai wasu abubuwa da suka kai kamar guda 40 waɗanda ya ba da izini babban bankin ƙasa CBN ya ba da kuɗi ga 'yan kasuwa da za su riƙa shigo da waɗannan kayayyaki daga ƙasashen ƙetare zuwa ƙasa Najeriya, da ake tunanin wannan ita ce mafita. Dogaro da cewar kukan yunwa ta yawa a Najeriya, ginshikin abincin da ɗan Najeriya ke ci ita ce shinkafa. Kuma 'yan Najeriya suna murna cewar an ba da wannan dama, shinkafa za ta yi sauƙi. Menene hangenka da tunaninka matsayinka na wanda kake da harkoki na kasuwanci gida da ƙasashen waje wanda ka san ilimin abin?
A taƙaice kamar gidanka ne ya kama da wuta, ka ebi fetur kana watsawa. Kana ganin za ka kashe gobarar? Na farko, shinkafa ita ce abincin ɗan Najeriya, mun yadda. Kuma kiyasi ya tabbatar cewar jihohi uku in an ba su abin da ya dace, sun samu abin da ya dace, za su ci da Najeriya ma a buƙatar shinkafa. Taraba, Benue, Niger. Wannan kowa ya sani. Za su in aka ce kar kowace jiha ta noma shinkafa, wa'annan ukun su noma shinkafa, za su samar da shinkafa da Najeriya take buƙata. To alhamdulillah, yau duk wanda yake harkar dala ya san dala nawa ce? 1,300.
Ba an ce ta sauko ba?
Ta sauko 1,000 da naira 70. To ɗauki kalkuletar ka. Idan ka ce min dala 1,000, landing cost ka ɗauko shinkafa ta zo maka Lagos naira dala 70 ce. Landing cost dala 70 ce. Dala 70 sau 1,000, buhun shinkafa zai zo maka bakin gaɓar teku a naira 70,000. Mutumin fa da ya kasa siyan shinkafa a naira 40,000 a bayan gidansa, shine zai je ya sai maka shinkafa 70,000 a bakin gaɓar kogin Lagos. A wannan wurin idan ɗan Maiduguri zai ci shinkafa za ka ƙara masa 8,000. Idan ɗan Daura zai ci shinkafa za ka ƙara masa 9,000. Idan ɗan Katsina zai ci shinkafa za ka tara masa 9,800. Idan ɗan Sokoto zai ci shinkafa za ka ƙara masa naira 12,000. Idan Allah ya sa ka tsaye da dalar ta tsaya a naira 1,000. Saboda haka shigo da abinci ba fa shine matsalar Najeriya ba.
To a lissafin da ka yi kenan za ta zo akan naira 10,000.
Za ta zo maka akan kusan naira 80,000, wanda kai buhu ɗaya to ta zo maka a dala 70.
Buhu ɗaya.
Ka ƙara ta ka biya kuɗin saukewa, in ma gwamnatin ta ce ta yafa harajinta. Ka ɗauki mota daga Legas ka auna ta ta tafi Bama, ko ka auna ta ta tafi Gwoza, ko ka auna ta ta tafi Daura ko Mai Aduwa, ko ka auna ta ta tafi Jibiya, ko ka auna ta ta tafi Sokoto Ilela, ka ga nawa za ka kashe kuɗin mota. So kaga maganar talaka ma kar a yaudare shi, shinkafar waje ba za ta ciwu ba. Yar kura ma ta gagare ka sai yar waje. Sannan a batta ma an yadda kun samu dalar za ku siyo abincin ku kawo. India su suke da largest surplus na shinkafa irin wanda ɗan Najeriya yake ci yayi jollof ya ji daɗi, parboil. Sun ce yau cingan ba zai fita daga India ba saboda sun wuce China a yawa a duniya. Duk wani fidda abinci zai haifar musu da yunwa, sai dai ka siyar a India. To in ka kai dalar ka India ce za su saida maka mafi akasari, su suka fito da ita. Sun ce tafi da dalar ka ba masu, za ka ci dalar ka ne? Mu koma mu gaya kanmu gaskiya, shigo da abinci da wani shige wannan abubuwa 43 ka ce za a fito da wani toothpick ba shi ne mafita ba. Mu koma gwamnatinmu, 'yan siyasanmu, 'yan kasuwanninmu, talaka mu mai facing reality. Duk abin da ya shafi ba na Najeriya ba mu ɗauke hannunmu a kai, because shi wancan dala za a siyo shi, mu kuma ba mu da ita. Gwamnati ki komo ki duba Allah, duk wani tsari na noma kar a sa siyasa a ciki, a bawa manoman tsakaninsu da Allah. Manoman nan su duba Allah. Duk in ka karɓi kuɗin kayan noman nan ka je ka kashe shi a harkar noman nan. A lokacin na gona ta an zo raba mutane iri na alkama, suka riƙa yin kunun alkama da iri mai mugun tsada. An ba su injin ban ruwa, ga inyamuri a can ko ga wani mai kayan a can gefe ya ɗauka ya ba su a naira 44,000, ya koma sun sai damar 22,000. Wannan shine abin da gwamnatin tarayya ya kamata ta yi, enforcing za ta yi, sanitizing ɗin abubuwan za ta yi, geomapping ɗin gonakin nan za ta yi, an san gonarka, an san nawa za ka samu, an san nawa kake buƙata a baka ka yi aikin nan.
Amma shigo da abinci, gidanka ne yana gobara, ka ɗebo wutar fetur, ruwan fetur, kana zaton wai za ta kashe gobara.
Kenan wannan abu ba zai yi ba.
Ba zai yi ba ma ga mai hankali. Najeriya, za ku biya bashi da dala, za ku ci shinkafa da dala, za ku ci sukari da dala, za ku shigo da tataccen mai da dala. Dala nan fa ba ku kuke sarrafa ta ba, kuɗin wata ƙasa ne. Ba kai saka shiga ɗaki yau kai printing ɗin dala ba kamar yadda ka shiga ɗaki kai printing ɗin naira. Ba zai yi ba. A koma a facing ɗin reality.
To amma
Kuma idan ka ce ka shigo da shinkafa, akwai mutane, kamfanin shinkafa sun fi 500 yanzu a Najeriya. Me kake gaya musu? Ka rufe. Akwai ma'aikatansu, in 50 50 suke ɗiba sau 500, mutum nawa ka kora daga aiki? Bankuna, commercial bank, sun ba su bashi, ran da ka rufe ka sa su a cikin liquidity problem. Sannan ita federal government ta ba da Anchor Borrower program, ta ya za a dawo da kuɗinta? Shi fa tattalin arziki ba wasa ba ne, ba kuma mafarki ba ne, reality ne. Yadda zaka ce biyu a tara da huɗu, ba wanda ya ce ba uku huɗu ba, haka ma wannan tattalin arzikin yake. Ai facing reality kawai. Na farko, federal government ta samar da zaman lafiya a inda ba a samu a shiga a noman nan, a shiga a noman nan. Da zaman lafiya, yau ana sai da buhun shinkafa 50,000. Billahi, kai kanka nan ba za ka yi aikin jarida ba sai kana yin da part time kana aikin noma, because akwai dazuka. To amma shiga a yi noman ya gagara, kuma gonakin kan hanya ba su suke fito da abinci mai yawa ba, na cikin dajikan ne suke fito da abinci mai yawa. Shiga dajin nan ya gagara, kana shiga za a fara cinikinka kamar kaza. Wannan shine babban matsalar mu.
Ciyaman, 'yan Najeriya suna kuka cewar ita wannan matsala ta tsadar shinkafa ta gida ta ta'allaka ne da su 'yan kasuwar da suka ƙi sauka, duk da gwamnati ce ta ba su kuɗaɗen da za su siyo kayayyakin sarrafawar da kuma shi kansa shinkafar da za a sarrafa. Ina gaskiyar wannan batu?
Wannan ba shi ba ne. Akwai abin da ake duba a kasuwa, price giver, akwai price taker. In ka shiga kasuwa, abu ka isa ka tankwara ta ba wata kasuwa, abin da ka gani shi za ka yi. Misali, ina da kamfanin shinkafa. Misali, sanda na fara, diesel 180 nake siyan sa. A yau diesel 100 da 100. Ta ya kake so zan kai shinkafa farashi ƙasa? Buhun sanda na fara naira 80 ake buga mana shi. Yau buhun ya kusan naira 380. Ta ya kake so in fara zan sarrafa shi? Sanda na fara, ton ɗaya na shinkafa naira 120,000. Yau ton ɗaya na shinkafa sai da ya kai har 450. Ya sauka a last week, ya koma 370 da 80. Lokacin da na fara, nawa nake biya a wata guba ɗaya kuɗin wuta? Baya wuce naira miliyan 1.200. Yanzu kuɗin wuta kawai a wata yana kai wajen miliyan 3.400. Ta yaya zan sauke maka? Wani abu ne wanda ni nake yin sa a ciki? Ban isa in canza kuɗin wuta ba, ban isa in canza kuɗin buhu ba, wani kamfanin ne yake mu. Ban isa in canza kuɗin diesel ba, wani kamfanin ne yake mu. Ban isa in yi ƙasa ma da kuɗin shinkafa da nake siya ba, saboda wanda yake ɗauko ta da jihar Sokoto da yana kawo ta har Kano a naira 300,000. Yanzu kuɗin mota kaɗai ya tafi masa naira miliyan 2.800 daga Kamba zuwa Kano. Gaya mu, shi mai yin sarrafa shinkafa, me zan yi a cikin wayannan?
Wato tsadar da kuma ba zaɓin ku ba ne.
Ai abu in yana tsada ma, du mai kasuwa baya son sa, because masu sayan ka kake ragewa. Shi kuma mai siya sai yayi yawa zaka ci riba, amma mai sayuwa babu shi, asara ma zaka yi.
Yanzu a ƙarshe, ciyaman, waɗanne hanyoyi kake ganin za a bi wanda su ne za su samar da sauƙin abincin nan dai a Najeriya?
Hanya ta farko, abu biyu ne na gaya maka, ko abu uku, zan kai ka kusan abu uku zuwa huɗu. Na farko, gwamnati ta rage yawan kashe kuɗaɗe a administration wanda bai zama dole ba. Na biyu, wajen tallafi da kayan noma da take bayarwa, ta duba Allah ta bawa ainihin manoman, shi ko manomin ya duba Allah ya sarrafa kuɗin nan a inda aka bashi. Na ƙarshe, ta samar da zaman lafiya a wa'annan wuraren da suna da manyan dazuzzuka ana nomawa, yanzu ba sa nomuwa. Sannan kuma a samar da abubuwan more rayuwa kamar hanyoyi da sufuri wanda fito da kayan nan zai samar da sauƙi, inda talaka ma zai same shi da sauƙi. Wa'annan abubuwan aka tafi su, abu ne masu wahalar gaske, amma dai su ne dai babban matsalar mu.